Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Lokacin da shugaban 'yan fashi Gazabu ya fito daga cikin bukkansa, ya ga dakarunsa baki ɗaya kwance a ƙasa babu shauran mai amfani, sai ya taƙarƙare ya kwarara ihu, ya zaga takobi ya fuskanci sarkin yaƙi, ya daka mai tsawa ya ce, "Kai tsinanne, waye kai da za ka shigo yanki na ka karkashe min jama'a?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ni ne namiji uban mazaje, ajalin azzalumai, sarkin yaƙi Ramranu ɗan Kafranu, mai karan kuma mai ƙaran kama kura, sarkin ɓarayi." Gazabu ya ce, "To ko yau za ka mutu mutuwa ta wulaƙanci." Ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas a bisa zunubin da ka aikata na kashe min yarana, sai na yi gunduwa-gunduwa sassan jikinka, a ƙarshe karnuka ne za su cinye namanka." Sarki yaƙi ya bushe dariya, ya murtuƙe fuska ya ce, "Wane yaro, wane uban yaro?" Ya nuna sarkin ɓarayi da tsinin takobi ya ce, "Lallai ban fito don kai ba, amma in ka ce za ka tsaida ni, to ni kuma zan kashe ka." Ran Gazabu ya ɓaci, ya kwarara ihu, ya sheƙo a guje ya yi kan sarkin yaƙi Safrani yana cewa, "Kai tsinanne, maza bisa kanka." Ko matsawa sarkin yaƙi bai yi ba a inda yake tsaye har Gazabu ya ƙaraso ya fara kai mai sarkin yaƙi mahaukatan sara da suka, inda shi kuma sarkin yaƙi ya fara gocewa da karewa tare da mai da martani. Tuni gurin ya hargitse da ihu gami da kururuwansu. Tabbas Gazabu ba ƙaramin jarumi ba ne kuma gagara badau, domin sai da suka ɗauki tsawon sa'a 4 suna doka yaƙi tamkar za su cinye kansu, amma babu wanda ya nasarar yankan ɗan uwan faɗarsa, sai dai miyagun kurakurai masu tada hankali. Ana cikin wannan arangama ne sarkin yaƙi ya kai ma Gazabu wani wawan sara da mugun nufi a tsakiyar kai. Cikin hanzari da nuna ƙwarewa a fagen fama, Gazabu ya sa takobi ya ƙare, amma saboda ƙarfin saran da kuma ƙarfin dantsen sarkin yaƙi Ramranu, sai ga takobin Gazabu ta karye, takobin sarkin yaƙi Ramranu ta zarce take ta faskara kan sarkin ɓarayi Gazabu gida biyu, ya faɗi matacce ɗan ƙari. Ai sai jama'ar da aka yi mafashi suka tsorata, suka kama shirin faɗawa daji, amma sai sarkin yaƙi ya daka musu tsawa ya ce, "Kai sakarkaru, shin ina za ku bar dukiyarku?" Take suka tsaya. Nan sarkin yaƙi ya bi kowa ɗaya bayan ɗaya ba su dukiyarsu, inda ya yi gaba da nufin zuwa yankin Kuryan domin samo ruwan waraka da ke cikin rijiyar Suru ya kawo ma Yarima Lulwan ɗan sarki Yamranu mai mulkin ƙasar Dirbaj. A can kuma birnin Dirbaji, yarinya Shamsira kuwa bayan tafiyar mahaifinta da kwanaki 2 sai ta yi ɗamarar yaƙi, ta sanya wasu jajayen ɗamara taiban wanda ta yi bankwana da mahaifiyarta Haulata, ta haye jan dokinta, ta sirrini hanyar Dauratul Sihir. Tafiyar kwana ɗaya da wuni ɗaya ne ta fara hangen katangar birnin, inda ta cika da tsananin murna. Kwatsam sai ta ji wani ihu gami da tashin kururuwa ta ko'ina. Shamsira ta ja linzamin dokinta ta tsaya cak tana kalle-kalle. Shiru, bata ga kowa ba, sannan bata ƙara jin motsin komai ba. Sai Shamsira ta saki linzamin dokinta da niyyar ta cigaba tafiya. Ai sai ta ƙara jin an ƙara kwarara ihu gami da hayaniyar dawakai danƙari. Ai sai ta hangi dandazon mayaƙa cikin mummunan shigar yaƙi ɗauke da miyagun makamai sun tunkaro ta suna ihu. Shamsira ta gyara tsayuwanta a kan dokinta, ta zaro farar takobinta ta girgiza shi, ta kalle shi ta murmushi, sai ta dubi tarin mayaƙan da ke tunkaro ta ce, "Ku ƙaraso domin ku riski mutuwarku a hannuna." Tana rufe baki dakarun nan na ƙarasowa suka yi gaba da gaba baki ɗaya. Dakarun nan sun sanya hulan ƙarfe a kansu, ta rufe har fuskokinsu, saboda haka Shamsira ba ta ma san ko su waye ba. Shugaban mayaƙan nan mai sanye da jar hula ya daka ma Shamsira tsawa ya ce, "Ke yarinya, lallai ki sani kin yi kaɗan kuma kin yi ƙanƙanta ki fito neman takobin nasara. Lallai ki koma gida domin da mahaifinki da takobin nasara duka sun hallaka, ba za ki sake ganin su ba har abada. Saboda haka ki koma gida domin ki rayu." Shamsira ta daka mai tsawa ta ce, "Kai sakarai matsoraci mai ɓoye fuskansa a hulan ƙarfe, lallai ka sani ni ce 'yar gado. Yaƙi gado na ne, gwagwarmaya a jini na yake, galaba ɗabi'a ta ce.
Tun ina cikin mahaifiyata. Ta ɗaga murya ta ce, "Shin za ku kauce ku ban hanya ne in wuce, ko ko sai na gwada muku aikin gado?" Ran shugaban mayaƙan nan ya ɓaci, zuciyarsa ta hassala, ya takarkare ya kwarara ihu ya daka ma dakarunsa tsawa ya ce, "A samu wani a cikinku ya tsinko min kan mara kunyar can." Wani jarumi ya yi kukan kura ya tunkari Shamsira, ita kuma ta yi kansa suna haɗuwa ya kai mata sara ta goce, ta sanya takobinta ta yi masa tsargar rama daga shi har dokinsa. Wasu dakaru da suka yo kanta ta yi kansu, ita ma suna haɗuwa ta tsinke kan mutum biyu, ta sare ƙafar doki ɗaya, ta ƙara tsage ɗayan shi ma. Shugaban mayaƙan nan ya hassala ya kwalma ihu ya umarci dakaru 20 su afka mata, suka yi kanta. Aiko da Shamsira ta yi zarriya a cikinsu sau biyu, sai duk ta sada su da ajalinsu. Ta dubi shugaban dakarun da ce, "Kai wawa, lallai ka sani ni na wuce yarinya kuma na fi ƙarfin yaro." Ta ɗaga murya ta ce, "Uban yaro ma ba zai iya da ni ba. Lallai ka sani turo dakarunka 20 ko 40, 50 ba za su iya min komai ba, ba wai ka turo rundunarka baki ɗaya ba, domin ni kicibis ne mugun gamo mai sa a kwana kiyama." Shugaban runduna ya kwarara ihu ya ce, "Mu je baki ɗaya mu gama da wannan ƙaramar shaiɗaniyar kafin ta girma ta gagari al'umma." A tare kuma a lokaci guda dakaru suka kwarara ihu suka yi kan Shamsira, suna ihu game da ruri. Shamsira ta mai da farar takobinta, ta zaro wasu ƙananan takubba guda biyu, ta ja da baya, ɗaya ja ɗaya baƙi ƙirin. Ta kwarara ihu ta dubi tarin mayaƙan da ke tunkar ta ce, "Lallai yau za ku haɗu da masifar Shamsira 'yar gado." Ta daki wuyan dokinta, dokin ya yi rimi gami da haniniya alamar ya rantsuwa ba ja da baya. Shamsira ta yi murmushi ta ce, "Tabbas karo da maza ba daɗi, amma ni yau zan kara." Ta yi ma dokinta ƙaimi domin ya zabura. Dokin ya zabura ya tunkari maƙiya. Shamsira na kaɗe takubbarta a sama tana cewa, "Kai tsinannu gafalallu, lallai yau gidajenku za su kwana banza domin duk sai kun mutu." Lokacin da Shamsira da dakarun nan suka haɗu suka kacame da yaƙi, sai al'amarin ya yi tsamari, lamari ya ta'azzara, domin Shamsira ta zame musu ciwon ido sai haƙuri, domin wani irin masifar yaƙi take sauke musu, gunji take tana sare kawunansu kamar mai saran dawa tana bisa kan dokinta. Sai ta yi tsalle gami da alkafira tana feɗe kawunan maƙiya. In ko ta ware ta sari hulan ƙarfen da ke kan dakarun nan, to sai ta fasa hular sannan takobin ya wuce ta raba kan gida biyu. Ho-ho! Filin yaƙi ya haɗu ya ruɗe gami da cakuɗewa, sai ihun mazaje da ƙarajin maza ke tashi. Jini ya riƙa malala, jukkuna suka riƙa zuba kamar ruwa. Shamsira ta zame ma dakarun nan annoba, duk inda ta ratsa sai dai ka ga gawarwaki birjik. Masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i. Aiko da aka ɗau lokaci mai tsawo ana gogawa tsakanin dakarun nan da Shamsira, sai labari ya sha bamban, domin kaf dakarun nan Shamsira ta tura su ƙiyama. Sai ta kasance a tsakiyar gawarwaki, ta ɗaga takubban da sama ta kwarara ihu, sannan ta nuna shugaban dakarun nan wanda ke sanye da jar hular ƙarfe ta ce, "Kai tsinanne la'ananne, lallai ka sani ni ba yarinya ba ce, kuma na fi ƙarfin baban yaro." Kawai sai dakaran nan ya zuba ma Shamsira idanu, a ƙarshe ya bushe da dariya. Ya daka mata tsawa ya ce, "Ke yarinya, me kika sani a fannin yaƙi? Nawa kika kashe sannan nawa aka kashe a gabanki?" Ya ɗaga murya ya ce, "To a bisa karkashe jama'a lallai sai na miki horo mai to a bisa karkashe jama'a ta lallai sai na miki horo mai tsananin kafin in kashe ki." Shamsira ta kwara ihu gami da rugawa a guje ta tunkari dakaran nan inda ya murmushi ya zara takobi ya yi kanta. Kwatsam suka haɗu a tsakiya suka yi ma juna sara a tare. Takubban suka haɗu, wani ƙara mai tsiwa ya tashi, nan fa suka sarƙe da faɗa tamkar za su cinye kansu. Suka da kai ma junansu miyagun sara da suka. Ana cikin wannan yaƙi ne mai tada hankali gami da girgiza tunanin ɗan adam. Sai dakaran nan ya kawo ma Shamsira wani wawan sara, ta kauce ta mai da martani. Cikin hanzari ta kafta masa sara a kafaɗa, gurin ya dare, jini ya tsartuwa, tsananin zafi dakaran nan ya kwarara ihu ya fusata, ya kai mata wani nagartaccen sara da ƙyar ta goce, amma duk da haka sai da takobin ya sauka a wuyan dokinta. Tuni ya sare kan dokin Shamsira ta dige gami da kwarara ihu ta dubi gawar dokin nata ranta ya ɓaci, idanun da suka cicciko da ƙwalla, tuni ta kama zubar da hawaye. Dokinta wanda kuma sun girma ne a tare, yau gashi an kashe shi a gabanta ta kasa kare shi.
Shamsira ta ƙara kwarara ihu ta kalli dakaran nan, shi kuma ya tuntsire dariya ce, "Ke yarinya, lallai ki sani kamar yadda na kashe dokinki, to haka ke ma yanzu nan zaki mutu." Tsananin fusata ta kasa magana, face ta nuna shi da hannu, ta yi mar alaman da cewa in ya cika ya shigo. Dakaran ya kwarara ihu ya yi ma dokinsa kaimi ya tunkari Shamsira. Ita kuwa ko motsi ba ta yi ba, face ma ta mai da takubbanta cikin ɗamaranta, ta gyara tsayuwanta. Yana zuwa ya kawo mata sara a fusace, ta sunkuya takobin ta wuce, ta yi wuf ta shiga ƙarƙashin dokinsa, ta sungumi dokin, ta kwarara ihu ta yi sama da shi cak, ta yi wurgi da dokin da mai dokin take dokin take dokin ya karye a wuya. Dakaran nan ya tashi kafin ya yi wani yunƙuri, tuni Shamsira ta fallo da masifaffen gudu, ta sanya takobi ta tsinke kansa, jini ya yi tarwatsi, kan ya yi sama ƙasa ta kansa ya yi sama, ta sa ƙafa ta bunke gangan jikin, ta kwarara ihu ta nufi wata korama ta wanke jikinta. Bayan ta kintsa sai ta cigaba tafiya a ƙasa har ta riski ƙofar shiga ƙauyen Darul Sihir. Tana shiga sai ta yi arangama da sarauniya Luriya. Shamsira ta durƙusa ta gaida su, sannan ta sanya gwiwowinta ƙasa ta fashe da kuka, ta buɗe baki za ta yi magana, amma sai kuka ya ci ƙarfinta ta kasa magana. Sarauniya Luriya ta shafi kan Shamsira ta ce, "Ki yi haƙuri ya ke Shamsira, lallai ki sani mu matsafa haka muke, ba mu so a mutu kuma ba mu so a rayu. Tabbas wazirin ƙasar ku ƙanin sarki Yamranu ɗan galadimar gari Ikbal sun zo guri na neman taimako akan mahaifinki. Tabbas ni ce na tura aljani Kilgumu ya sace takobin mahaifinki, wato takobin nasara." Shamsira ta miƙe ta dubi sarauniya ta ce, "Ya ke uwar hatsabibai, ya ke mai bakan damiyar azaba, ke ce makamar zaki, ke ce mai kamar zaki ma yaro riga, amma ta wuyansa kike nema ki ce mai shiga. Ki ce mai shiga ruwa da bantan yaro, don kada naki ya jiƙe. Don kada naki ya jiƙe. Ina roƙonki da ki taimake ni, ki faɗa min inda zan ga aljani Kilgoma domin in karɓi takobin nasara in kai wa mahaifina da yake tunkaran baƙin daji mai tsananin haɗari. Sarauniya Luriya ta dafa kafaɗan Shamsira ta ce, "Da kyau yarinya mai zuciyar manyan jarumai, lallai na sani inda aljani Kilgoma lallai na san inda aljani Kilgoma yake, amma a halin yanzu shi ma yana tsakanin mutuwa ne da rayuwa, domin ya faɗa masifar da mai tsamo shi sai gogaggen jarumi mai tsananin sa'a." Shamsira ta ce, "Me ya faru da shi ya ke uwar matsafa?" Sarauniya ta ce, "Ki sani ya ke Shamsira, bayan aljani Kilgu ya yi nasarar sace takobin mahaifinki, sai ya kai ta wani waje ya ɓoye ta wanda ko ni ban san inda ya ajiye ta ba. To a hanyarsa ta dawowa ne ya yi arangama da tawagar sarauniya Lahamiyya, sarauniyar aljanu masu fiffike, suka zagaye shi, inda sarauniya Lahamiyya ta umarce shi ya ba takobin nasara, inda ya kece dariya ya ce mata aikin gama ya ce mata ai aikin gama ya gama, na riga ya na ɓoye takobin a inda babu wani mahaluki da zai ƙara ganin ta. Ran sarauniya ya ɓaci, ta kwarara ihu ta yi umarni da cewa a kama shi. Nan fa jama'ar da suka yi kansa, inda shi kuma ya ja daga, nan fa yaƙi ya kace mai a tsakaninsu, ya musu mugun ɓarna, amma sun yi nasarar kama shi, inda suka ɗaure shi da tsakokin wuta, suka yi duniyar sama da shi. Suna can kullum sai sun gana mar azaba kala dubu domin ya faɗa musu inda ya ɓoye takobin nasara, amma tsananin taurin kai irin na aljani Kilgoma ya ƙi faɗa. Ko da Shamsira ta ji inda aljani yake, sai ta ce, "Lallai zan yi tattaki zuwa duniyar sama in yaƙi sarauniya Lahamiyya da jama'arta. Sannan in kuɓutar da aljani Kilgu, kuma dole ne ya faɗa min inda ya ɓoye min takobina." Sarauniya Luriya ta rabka ihu ta ce, "Ke yarinya, ba za ki iya da Shamsira, ke yarinya ba za ki iya ba." Shamsira ta ce, "Zan iya, domin ba girma ga damusa ba sai azaba."